Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashan nan na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Kotun Ƙoli ta Najeriya gaba ɗaya a gobe ne za a ci gaba da tattaunawa akan shari'ar nan ta canjin kuɗi da Baba Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya yi, wanda da shi da babban mai kula da bankin ƙasa na Najeriya gaba ɗaya. Za a ci gaba da wannan shari'ar ne a gobe Talata, inda za a ci gaba da wannan shari'ar a babbar kotun ƙoli ta Najeriya gaba ɗaya. Inda a gobe ne za ku ji cewa a ci gaba da karɓar tsohon kuɗi ko kuma a'a. To amma dai duk da haka ana ƙyashe ƙashin a wani gurin ana karɓar tsohon kuɗi, a wani gurin kuma in an bayar ba a karɓa. Saboda mutane da yawa sun shiga wani irin mawuyacin hali na sai dai kawai Allah dai ya sawaƙe. Don mutane suna ta fama da ƙishirwa da talauci, wanda yawanci mutum in ka duba a yanzu in za ka siya wani abin wanda dole sai ka yi amfani da kuɗi ko na ƙaramin canji, sai dai ka haƙura. Sai dai ko ina ka je babu cash, ga transfer ma ba network. Wannan abu yana ɗaurewa mutane 'yan Najeriya kai, yana ɗaure musu kai. Don abin yana ba su mamaki na cewa menene yasa za a daina karɓar tsohon kuɗi. Mutanen da suka ajiye su a gida to su yi yaya da su, kuma ba a saki sababbin kuɗin nan wa'anda za su wadati mutane ba. Ai ko a ƙasar waje mutane da yawa sun ce ba a irin wannan abin, saboda ko a ƙasar waje sai an yi kuɗi wanda zai ishi mutane da yawa sosai sannan za a ce a daina karɓar tsohon kuɗi. Su kuma ba su buga sababbin kuɗaɗen da za su ishi mutane ba suka ce a daina karɓa. To mai saurare, sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma tattaunawar da za a yi a gobe a kotu Talata. Mutane da yawa suna ta yin kokawa dai da wannan canjin kuɗi, inda a wani gurin ma ana cewa tabbas ana karɓar tsohon kuɗi. Amma dai Baba Buhari ya fito ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri, ya ce su yi haƙuri, Tinubu zai ɗora daga inda ya tsaya. Amma shi ko da aka ji ta bakin Tinubu an ce ya maganar canjin kuɗi, tunda yanzu shi ne zai ci gaba da mulkan Najeriya, ya game da maganar canjin kuɗi? Sai Tinubu ya ce shi zai tsaya ya yi tunani, duk abin da Buhari ya yanke shi zai bi. Amma dai mutane da yawa sun ce kuma a kwanakin baya Tinubu ya ce tabbas a cikinsu masu neman takarorin shugabannin ƙasar Najeriya guda huɗu sun ce tabbas kowanne ya yi alkawari in dai ya hau zai ci gaba da karɓar tsohon kuɗi wanda aka ce a daina karɓa. Gaskiya wannan abin dai mutane da yawa suna ta kokawa dai da shi, don ya kamata a duba lamarin mutane. A kwanakin baya kuma kotu ta yi watsi da wannan ƙara, amma a yanzu kuma za a ci gaba da tattaunawa akan wannan ƙara ta tsofaffin kuɗaɗe. To amma dai mai saurare dai kafin wannan dai kar dai ka sha'afa da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka.